A ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran, Jamhuriyar Musulunci, da kuma Amurka da ƙasar mamaya, wanda a yanzu haka mun kawo muku yacca Trump ya tattaki tashi tun daga Amurka ya kai ziyara ƙasar China don aka tattauna al'amura daban-daban, wanda muka kawo muku akan abubuwa guda uku wanda su ne maƙasudin abin da ya kai shi Donald Trump ƙasar China, wanda suka je ya je suka tattauna da shugaban ƙasar China, wanda a cikin abubuwa mafi muhimmanci da shi Trump ya kai shi ƙasar China, babban abin da ya fi kowanne muhimmanci wanda shi ne tashi ya tattaki haɗi zuwa ƙasar China don ya samu haɗin kai da ƙasar China, wato shi ne batun ƙasar Iran. Duba da yacce Iran ta tsaya masa a maƙogwaro, ya yi ta yi masa kaka gida duk da wannan yaƙi da aka gwabza, amma Iran, Amerika ta kasa samun galabar da take buƙata a wajen Iran, wanda mun insha Allah muna fatan Allah ba zai ba ta wannan galaba ba. Yanzu haka bayan zuwan shi Trump Iran, bayan zuwan shi Trump ƙasar China, wanda bayan sun gama tattaunawa akan abubuwa daban-daban kamar yacce muka faɗa, ciki har da ƙasar Iran shine wanda ya fi muhimmanci a tattaunawar da suka yi, wanda a yanzu haka kuma shi ministan harkokin wajen ƙasar Iran, wato Malam Abbas Araghchi, ya fito ya mai da zazzafan martani zuwa ga shi mahaukacin kare akan maganganun da ya kai na buƙatunsa da ya kai ga ƙasar China akan Iran, musamman game da mallakar nukiliyar ƙasar Iran da kuma mashigar Hormuz. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za ku ci cikakken bayani na martanin da shi ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi da ya mayar wa shi mahaukacin kare, wato Trump kenan. Ku kasance tare da mu, insha Allah za mu haɗa ku da Ali Suwaga a ji cikakken bayanai daga bakinsa.
Alhamdulillah jama'a. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci, wato Abbas Araghchi, ya mayar wa mahaukacin kare martani da kuma bayanan da shugaban ƙasar Iran a shugaban ƙasar China ya akan Iran, musamman akan ziyarar da Trump ya yi a ƙasar China kenan. Abbas Araghchi dai ya ƙara fitowa ya jaddada wa duniya cewa wai me ƙasar mamaya wa American ta damu kanta akan nukiliyan Jamhuriyar Musulunci? Me sama da shekara nawa muna yarjejeniya da ku, tun muna yarda da ku akan yarjejeniya har ta kai ta kawo ba ma yarda da ku. Yace idan ba a manta ba, zuwa 2025, abin da ya kuma ya kai 2015, duk mun yarjejeniyar nukiliya da ku, amma me abin ya kaya? Dalilin yarjejeniyar nukiliya ce fa ta kai ta kawo kuka kawo mana harin da ya haddasa fito na fito da mu da ku da kuma ƴan uwan ko kuma ce da kuma waɗanda suke koya muku baya. Yace kun zo kun ce, yace maganar nukiliyan nan ku da kanku kun je kun kai mana hare-hare, kun ce kun lalata shi, babu shi, kuma kun zo kun ce akwai shi, kuma kun ce ba zai kuna ji kuna gani ku dole sai ku ba za ku taɓa bari mu mu mallaki nukiliya ba. Sai ce musu, to mu wa ya gaya muku nukiliya ne a gaban mu? Mu ba nukiliya ne a gaban mu ba. Kuma sannan maganar bakin ruwan Hormuz da kaje kana ta ihu, yace bakin ruwan Hormuz fa a buɗe yake, ƙofar ba a buɗe take, amma fa ga waɗanda muke da aminai, mu ba riƙe shi muka yi muka hana kowa wucewa ba. Idan ka ga mun rufe bakin ruwan Hormuz, to ka tabbatar da cewa kai da kanka ne ka sa kulli ka rufe bakin ruwan Hormuz. Idan baka rufe baki, idan ba kai da kanka bane ka rufe, to mu bakin ruwan Hormuz a buɗe yake. Yace ga ƙawayen mu nan ƙasashe waɗanda suke yarda da mu kuma suka yarda da muradan mu, zuwa suke suna wucewa, amma ba za mu taɓa sakewa waɗanda su a duk duniya ba abin da suke so illa iyaka su gan mu a ƙasa, su gan mu a talauce, su gama mu wulaƙanta, su gan mu yau a ce babu mu. Ba su da buri a tattare da su illa iyaka a ce babu mu a duniyan nan. Kuma ku yi tunanin cewa za mu sake musu gurin da ya zama mallakin mu, wanda shekara da shekaru sun zalunce mu, sun cuce mu, mun rabu da su, muna da iko da shi amma muka rabu da shi ana ta wucewa. Kuma amma yanzu ga dama ta zo ta yadda za mu kare ƙasar mu, kuma yankin mu ne, mu ciyar da amfanin ƙasar mu, kuma ku ce ba zai taɓa yiwa ba. Yace bakin ruwan Hormuz, yace a buɗe yake a kowace ƙasa, mu ba mu rufe shi ba, amma ba zai taɓa yiwuwa waɗanda suke ganin bayan mu, waɗanda suke sa mana takunkumi, kuma su ce gurin da muke iko da shi, muke da iko da shi, ku ce kuma mu ba za mu sa muku takunkumi ko kuma ba za mu ɗaura muku wasu kuɗaɗe da za ku ba mu domin gina ƙasar mu ba, zai taɓa yiwuwa ba. Maganar nukiliya kuma yace abu na farko dai, so kuke yi mu koma kamar Iraki lokacin Saddam?
Ko kuma so kuke mu koma kamar Libya lokacin Gaddafi? Yace ai mu yanzu nukiliya, maganar cewa wai muna da shi ko ba mu da shi, wannan mu muka baro kanmu sani. Sannan kuma abu ne so kuke yi ku tabbatar da cewa ba mu da nukiliya, ku fito ku yaƙe mu, duk da irin yaƙan mu da kuka yi. Haka kuka yi wa Iraki lokacin Saddam Hussein, kuka yi fata-fata da ita. Haka kuka yi wa Libya lokacin da ma shugaban ƙasar Libya ya baku dama kuka zo kuka bincika. Amma yau mun ce muku mu ba mu da, baku yadda ba. Mu ba mu da, baku yadda ba. Kun kawo mana har-haren, amma duk da haka kuna tunanin cewa akwai akwai din. To wai ta ya za mu yi mu ba ku dama ku zo ku dafa mana wuka a cikin mu ku kashe mu? Yace ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa wai maganar nukiliya bayan mun tabbatar da ku maƙiyanmu ne, numfashin da rayuwar da muke shine ba kwa so, kuma ku yi tunanin cewa ku za ku sa mana dokoki akan abin da ba fasahar ku bace, ba wata ƙasa ce ta ba mu fasahar ba, ƙirƙirar mu ne kamar yadda kuke ƙirƙira, ikon mu ne kamar yadda ba ma buƙatar komai a hannunku, mu za mu ƙirƙiri kayan mu saboda kare kanmu, ku ce kuma mu isa ba. Yace ba zai taɓa yiwuwa ba. Yace kuma duk ƙasar da ta ce za ta tunkare mu ko kuma za ta mana barazana akan nukiliya, yace a shirye muke, a shirye muke, muna jira. Yace amma maganar nukiliya da ku yarda da kar ku yarda, dole ma ku yarda. A faɗa ta kenan, dole ma sai da su yanzu sun tabbatar da cewa akwai, sun tabbatar da cewa akwai nukiliya, amma ba su san inda yake ba. Kuma sun tabbatar magana cewa an kera shi ko ba a kera shi ba, sun tabbatar da cewa akwai shi, saboda hakan yana nuna musu da irin ƙarfin da take da irin makaman take da. Ƙasar American fa ƙarshen ta ne riga ya zo. To ba za su taɓa yin bacci ba, saboda mi? Saboda sun gina ƙasar da dole sai an yi mata biyayya. Sun gina ƙasar da dole musulmai za su zama bayi, su zama fursunoni, su zama su take so ta juya, ita ce ƙasar mamaya. Muddin kuma akwai ƙasar da ta yi ƙarfi irin Iran, to ba za su taɓa barinta ba. Kuma kutsawa kutsawa kamar yadda aka kutsa Iraki, kutsawa kamar yadda aka kutsa Libya, abu ne ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan kuma aka yi shi, duniya ce za ta tashi, in ji Jamhuriyar Musulunci. Sun san da wannan. Idan maganar nukiliyan ne, su kan sun tabbatar da cewa akwai. Saboda haka ƙasar American tana yi wa ƙasar mamaya aiki ne saboda cimma burin ƙasar mamaya. Wannan rashin mutuncin da kuma ƙasar mamaya tana yi na azabtar da musulmai, na azabtar da duniyar musulunci, na ƙoƙarin ta ga ta bankare ko ina, wallahi ba dan Iran ba abin da za ta yi sai ya fi haka. Amma fa a zuba, yanzu fa aka fara, yanzu aka fara, kuma yanzu a yi shi, saboda maganar nukiliya nan gaba kaɗan Iran ma ta tabbatar da cewa akwai shi, duk ma abin da zai fashe ya fashe. Su yanzu duk a tsammanin su fa ƙasar China ita ce take taimakawa da Jamhuriyar Musulunci makamai, ita ce take, ba ma wai ita ta kera ba. Su ba har yanzu ba su yadda makaman da Jamhuriyar Musulunci ta kera take amfani da su ba. Har yanzu a yadda suka dotsa musulmai, suka ɗauki musulmai jahilai da ƙiƙai, ba za su iya komai ba, ba za su iya mallakar komai ba, ba za su iya ƙirƙiran komai fa, ɗauka suke yi China ce take taimaka mata. Abin da Trump ya jefa ƙasar China ta ce ni babu wani abin da ke taimaka musu, babu wani abu na ƙoƙarin makamai ko kuma na taimaka na makamai, babu shi. Duk abin da kuka gani a Jamhuriyar Musulunci ita ta yi. Sannan kuma ku ba ku so ku hana ni kasuwanci da Jamhuriyar Musulunci ba, ku isa ba. Kuma maganar wai in tirsasawa Iran kan makaman nukiliya, banda kadiya da wannan, wannan tsakaninku ne, abin da ta gaya musu. Amma maganar wai na taimaka musu da makamai a in janye, banda wani hannu nake taimaka musu makamai, kirkiran su ne, asali ma wani abin kirkiran agun su muke gani.
To jama'a, martani kenan aka saurara, wanda martanin da ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya mayarwa da mahaukacin kare wato Trump game da ziyarar da ya kai ƙasar China, kuma yake neman wai haɗin kan ƙasar China akan Iran game da maganar mallakar nukiliyar da Iran take kan mallaka da kuma maganar mashigar Hormuz. An ji yacce Ali Suwaga ya kawo mana abubuwan da aka tattauna a kai. Al'umma, muna so mu ji ra'ayinku. Ku shin kuna ganin ƙasar China za ta amince ta ba wa Amerika haɗin kai akan wannan daƙile kan batun daƙile makamashin nukiliyar Iran da kuma maganar Iran ta buɗe mashigar Hormuz, kowa da kowa har maƙiyanta su ci gaba da amfani da mashigar Hormuz? Me kuke gani? Wannan zai iya yiwuwa ko yaya? Ƙasar China dai babbar abokiyar ƙasar Iran ce, suna mu'amala sosai fiye da yacce ba a tunani. Duk da Amerika da wasu daga cikin ƙawayenta sun sa wa Iran takunkumi sama da shekara 40 da ta wuce, amma ƙasar China ta yi biris, ba ta daina mu'amala da Iran ba.
Iran kuma ma ita ma ba ta daina mu'amala da China ba. Kusan tsakaninsu babu mu'amalar da tafi ƙarfi a duniya wacce Iran take yi fiye da ƙasar China. Ta biyunsu kuma ita ce ƙasar Rasha. Iran tana siyarwa da China man fetur. China ba ta da arzikin man fetur. Kaso 80 na man fetur ɗin ƙasar Iran China take siyarwa. Sannan ita ma Iran tana siyan abubuwa da yawa daga ƙasar China. A taƙaice dai akwai gagarumar alaƙa mai ƙarfi wacce ta kusan kaiwa, za a iya cewa ta kusan kaiwa tamkar tit da taya tsakanin China da Iran. Idan China ta rasa Iran, to magana ta gaskiya tattalin arzikinta zai girgiza. Duba da yacce China ta ba da ƙarfi wajen mu'amala da Iran, musamman siyan man fetur a ƙasar Iran. Tana samun sauƙi sosai fiye da yacce ba a zato China a wajen Iran. Sannan ita ma China idan ta rasa Iran, idan ta rasa China za ta girgiza, saboda za ta rasa wani gurbi mai ƙarfi na mu'amala da take yi da ƙasar China, musamman duba da yacce Amerika ta sa mata takunkumi da sauran wasu ƙasashe suka sa wa Iran ɗin takunkumi sama da shekara 40. Amma China ta ci gaba da mu'amala da Iran a hakan ba yacce suka iya. To saboda haka ita ma Iran idan za ta rasa China, gaskiya za ta rasa wasu muradai, wasu gurabai masu yawa masu matuƙar muhimmanci a mu'amalolinta. To amma me kuke gani? Ita China za ta iya yadda ta bi abin da America take so ko yaya kuke gani? Sai mun ji ra'ayinku a comment section. Assalamu alaikum.